السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Muna yawan samun tambayoyi da yawa, kusan kullum ana tambayan mu dangane da yadda ake magance sihiri na rashin lafiya. Malam, ina fama ne da sihiri na rashin lafiya, ya za a yi a warware shi? Muna yawan samun tambayan nan kusan kullum. A baya mun ba da maganin sihirin rashin lafiya, duk wani nau'i na sihiri in dai na rashin lafiya ne, idan aka yi amfani da wannan magani da za mu faɗa yanzu, wanda a baya ma mun faɗi irin shi, amma kaman ko wasu ba su gani ba ne, ko sun rena abin, kamar suna ganin suna son wanda ya fi shi ne, wallahu alam. Amma dai mun bayar. Wani abin da kuma muke son masu bibiyan mu su sani, wannan maganin da muka bayar na warware sihirin rashin lafiya wanda ake amfani da man habbatus sauda, magani ne mujarrabun. Mun babba mutane, mun yi ma mutane adadi masu yawa, kuma ana dacewa, ana samun waraka. Waɗanda suka yi amfani da shi sun sha su kira mu ko su turo mana saƙo cewa sun yi amfani da maganin da muka basu na man habbatus sauda da addu'o'i da ake tofawa, kuma sun warke, an samu lafiya, kuma su yi godiya. So magani ne mujarraban, abinda kawai kake buƙata ka yi shi da ikhlasi, ka kuma dogara ga Allah, ka sani cewa Allah ta'ala shi yake ba da lafiya kuma shi yake warware duk wani nau'in sihiri. A kafin mu faɗi wato ita wannan yadda za a haɗa wannan sihiri, maganin warware sihiri na rashin lafiya wanda ake haɗawa da man habbatus sauda, muna son mu yi wannan sanarwa musamman ga masu bibiyan mu cewa akwai manhajan mu da muka haɗa mai suna Hanyoyin Waraka a Tafin Hannunka. Wannan mun haɗa wannan manhaja ne domin ba sai ka tambaye mu magani ba kurum. Ka je ka sauke wannan manhajan, in dai ka iya karatun Hausa, akwai abubuwa da yawa da muka tattara, muka rubuta, muka yi bayanin su na magunguna a wannan manhaja na wato lafiya, hanyoyin waraka a tafin hannunka. Mun faffaɗi maganin da muna da experience na sama da shekara 20 da muke ba da magani akan, mun rubuta, mun faɗi magungunan, kuma ba mu ma gama rubutawa ba, ba mu ma gama ba. Abin da yake ciki shine mun fara sakin wannan ne, amma lokaci bayan lokaci za mu riƙa shiga inda muka haɗa manhajan, muna ƙara bayanai kuma muna turowa. Saboda haka idan kawai ka ma sauke wannan manhajan, wanda in kuka duba a link ɗin wannan bidiyo ɗin, za mu aje maku inda za ku je wato Play Store ku sauke wannan manhaja ɗin. A link ɗin wannan bidiyo, wato wajen description, da ka shiga za ga link ɗin wato ita wannan manhaja, sai ku je ku sauke ta. Lokaci bayan lokaci, kamar bayan sati ɗaya, sati biyu, ka duba in akwai update, ka shiga ka yi updating, zai sa abin da muka ƙara a cikin manhajan shi ma ya ƙara bayyana a ciki. Za mu ƙara abubuwa, za mu gina ta, za ta zama babba ta yadda jama'a za su samu magunguna da yawa kyauta ba tare da ko sisinsu ba, kuma za su iya warkar da kansu da kansu akan duk wani nau'i da ya shafi magungunan sihiri, maita, addu'o'i mujarrabai, kai abubuwa da yawa dai. Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajan nan, kuma duk wanda ya ga wannan bidiyo ƙoƙari ya tura ma wasu, a je a sauke wannan manhajan, za ta taimaki jama'a. Kai tsaye a yadda ake haɗa wannan magani na warware sihirin rashin lafiya, duk wanda bai da lafiya, idan aka gano sihiri ne, to abin da ya kamata a yi shine a nemo man habbatus sauda, oil ɗin shi mai kyau. Idan an nemo, za a karanta Suratul Fatiha, wato Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Fatiha kenan, har zuwa ƙarshe. Sai a karanta Suratul Falaq, Kul a'udhu bi rabbin falaq. Sai a karanta Suratul Nas, Kul a'udhu bi rabbin nas, har zuwa ƙarshe duka. Bayan an gama, sai a karanta wannan aya ɗin, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Bayan an karanta, sai a karanta wannan addu'a. Duka zaka karanta adadin da zaka iya, in ka ga dama kafa bakwai bakwai, kafa tara tara, ko wani abu makamanta, ko kuma dai adadi haka mai yawa. To sai ka karanta wannan addu'a ɗin, bismillahi urqika Wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika wa min kulli nafsin aw ainil hasid, wallahu Allahu yashfika. Sai ka karanta ta ita ma adadin da ya sawwaka. Sai kuma wannan addu'an: Allahumma rabbin nas azhil ba'asa washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'un la yugadiru saqama. Shi ma za ka karanta adadin da ya sawwaka. Idan ka karanta wayannan addu'o'i a cikin wannan man habbatar sauda, kana karantawa kana tofawa, kana yin abin da ake kira ruqa. Idan ka gama karantawa, za ka riƙa shafa wannan man habbatar sauda ɗin da safe da yamma. Idan ciwo ma na rashin lafiya in mai tsanani ne, a shafa da safe da rana da yamma. Za a yi tsawon aƙalla kwana 60 ana shafa, ko an warke ko ba a warke ba, kar a gajiya, a shafa na tsawon lokacin. Mun sha ba mutane, wani sai an kwantar sai an tayar, sai mutane su kira mu su ce gashi yanzu mutumin ya iya tashi da kanshi, an fa samu lafiya. Saboda haka jarrib wala tushak, ka jarabta, kakka yi shakka a ciki. Idan kana son ka samu wannan addu'an da muka karanta yanzu, ka shiga wannan manhaja da muka yi magana, hanyoyin waraka a tafin hannunka, ka je inda aka rubuta sihirin rashin lafiya, za ga bayanin da muka yi, za ga wannan addu'a din. Saboda haka za mu ajiye muku link, ku shiga ku sauke wannan manhaja. Da wayannan yan kalmomi ina muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da cibiyar bincike na magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai ta Alwahada Global Herbal Services. Kar ku manta ku danna mana like, ku danna alaman ƙararrawa, kuma ku ci gaba da sanya mu a cikin addu'o'inku masu albarka. Wassalamu alaikum.
Wannan dai albishir ne kuma babba musamman ga masu bibiyan channel ɗin Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke bincike da nazarce-nazarce akan magungunan musulunci, magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai. Kamar yadda kuke gani a wannan screen, wato manhajanmu ne da muka sanya ma suna hanyoyin waraka a tafin hannunka. Dalili da hikima da yake tattare da muka haɗa wannan manhaja ita ce, mutane da dama suna mana tambayoyi akan cututtuka da kuma maganinsu kusan kullum, waƴansu ma ba za mu iya ba da amsan tambayoyinsu ba. Wannan ya sa muka ce to shikenan, bari mu sauƙaƙa ma mutane ta yadda za mu yi rubutu mai faɗi wanda za mu riƙa ɗaukan cututtuka mu yi bayani a kansu, sannan mu faɗi yadda za a magance su. Kama daga cututtukan sihiri, maita, da kuma mu kawo bayanin addu'o'i daban-daban, addu'a ce ta soyayya, mallaka, da abin da ya shafi wato buɗi na arziki ko samun ci gaba ko farin jini da sauransu. Kamar yadda kuke gani, ita wannan manhaja tana wato da duk inda ka shiga a ciki to za ka samu bayanai. Kuma abin da muke ce ma masu saurare su yi ƙoƙari su sauke wannan manhaja ta hanyar danna link ɗin nan da za mu ajiye a ƙarƙashin wannan bidiyo a wajen description, ko kuma su mana magana kai tsaye mu ba su link su sauke wannan manhaja ɗin, saboda za mu ci gaba da faɗaɗa ta tare da girmamawa domin duk wani buƙatu na abin da ya shafi cututtuka da magani za mu riƙa kawo a cikin wannan manhaja ɗin. Ga waɗanda suka mallaki wannan manhaja kuma muna ƙarfafa su cewa lokaci bayan lokaci su riƙa updating ɗinta, ma'ana su je can inda muka ajiye a Play Store su duba, idan mun yi ƙara yin sabon su ƙara sauke ta, saboda hakan ne zai taimaka abubuwan da za mu yi ta ƙarawa a cikin wannan manhaja su same ta. Wannan manhajan ta ƙunshi abubuwa da daman gaske wanda za mu ce insha Allahu har bayan rayuwarmu jama'a za su ci gaba da amfanuwa da ita. Saboda haka muna ƙarfafa ‘yan uwa a yi sharing link ɗin wannan, a yi sharing shi, a ƙarfafa mu, a mana addu'o'i, kuma a ci gaba da wato installing, a shiga Play Store a mana rating, ma'ana a ɗan yi yabo ga shi wannan app ɗin, saboda shi ma zai taimaka wajen duk wanda ya zo searching zai ganta, kuma jama'a su ci gaba da fa'idantuwa da ita. A nan da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyan cibiyar Alwahada Global Herbal Services domin taimaka ma al'umma wajen magance matsalolinsu na yau da kullum.